Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya, wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Kwantar da hankalinku, ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti, sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfi akan wannan yarinyar ‘yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to na tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah, dan Annabi, ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi, wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi.
Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci yayi da zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yawa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa kuma gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yin manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa.
Me yasa Hamza yake bibiyar rayuwata yake son sai ya raba mu? Wannan hanyar da Hamza yake bi gurɓatacciyar hanya ce wadda ba ta da tasiri kuma ba za ta taɓa masa amfani ba.
Yanzu me za ka yi?
Babu amfanin barin ginin da ya tsage, domin idan aka bar shi zai zama matattarar ƙadangaru.
To yanzu wani mataki za ka ɗauka a kai?
Na yi masa duk bayanin da ya kamata in masa domin ya fahimta. Yaƙi, na tabbatar masa da cewa ba a haɗa nema da irina. Amma zan yi abin da ya dace.
Abin da ya dace? Me za ka yi wanda ya dace?
Zan kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kisa?
Kwarai ko ina da tabbacin zan kashe shi.
A abin da kisa. Idan ka kashe shi, ya za a yi ya gyara kurakuran da ya aikata a baya?
A'a, a to ni ina ruwana? Ai dama ni ba na son ya gyara. So nake je can inda zai girbi abin da ya aikata. Kin gani me ya shafe ni?
A'a, kar ka kashe shi. Ba na so a kama ka a matsayin wanda ya yi laifin kisa. Ina son ka, ina son ka, ina so in rayu da kai har abada.
A'a, shikenan, zan rabu da shi tun da kin matsa. Amma ni aikata laifi a guri na fa ba wani abu ba ne ba. Dan ma kina hana ni wasu abubuwan da tuni fa na tafi.
A'a, a'a, haba masoyina, yanzu me abun yi?
Zan sake samun sa mu zauna domin ya je ya gyara abin da ya bata a game da ni da ke. Idan kuma ya ki, sai in yi abin da ya dace.
Yauwa masoyina, har na ji daɗin hakan. Ka san ina son ka. Wallahi tallahi idan ba a banni tare da kai ba zan iya haukacewa. Zan iya rasa rayuwata ma gaba ɗaya a ƙarshe.
Kar ki damu, kar ki damu Kandena. Duk duniya ba wata ƴa da nake so face ki. Kuma duk wanda ya yi yunkurin ya raba ni da ke, idan ya biyo ta hannun dama dan ya raba ni da ke, ni kuma ai sai na biyo masa ta hannun hagu.
Na gode masoyina, ina son ka.
Ni ma ina son ki. Kande ikon Allah.
Gaza.
Kandale ta gaza ikon Allah. Duk wanda yake kudirin ya raba ni da ke Kande, ke kin sani.
Na sani.
Kandatawa.
Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar gari na, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sarkin noma, ya aiki?
Sale, ku ne a tafe?
Noma ake ta kan yi.
Wallahi muna kan dasawa.
Saboda damuna ya zo. Sarkin noma.
Ka san mu Allah ne ba mutu a zo gona.
Gaskiya ne.
In ɗauka ka ba ma gona.
Sarkin noma, ba ni ita ya kasan ku shiga da surutu.
Kai Sale. Sale. Abin da ya kawo ka kenan?
Ai ba yanzu ya kamata ka zo ka ce za ka yi noma ba. Sai da na gama noma sannan ka zo, ai kamata ya ka zo daidai lokacin da ake buƙatar noma. Ka ganka kana ta fama da Sale kenan.
Ka san matsalan jahili da ba arabi ba boko. Sai ya nuna maka wauta.
Na san kowa da irin da Allah yi sa, kuma shi ba haka da tasa fahimtar.
Na banza ba?
Ka san duk wanda ka gani, kowa da irin da Allah yi sa. Bismillah ba da kuma ka tsaya daga nan.
Haba sarkin noma, ai ba tsayawa kowa yake kawo mu ba. Dama dai abin da aka saba. Mai unguwa mai jiran gado ya turo mu.
To.
Dan in zo in same ka in ba da saƙo kuma in tuna maka akan zancen da muke ciki.
Allah sarki. Abin da aka saba kenan.
To dama. Dama ka san ai ba za a fasa ba, abubuwan ne.
Ikon Allah.
Ga wannan.
Shi ba gajiya.
Wannan gashi. Allah. Ai abin da aka saba.
Wai Yahuza, shi mai jiran gado shi ɗin wai zakka ya fara ne ko me?
Ka ji maganan banza. Shi sa jahili ni ba na son al'amari jahili. Wani
Kai, wai kai ma yasa abu kaɗan idan na magana ya kashe mu jahili. Kai, a radun Allah wata ran
To buge ni, buge ni Sale.
Kai ma jiran gado kake.
Sale, buge ni.
Shikenan.
Buge ni Sale.
Tunda baka da kunya.
Ya dan ɗaga ma ƙafa.
Ina Yahuza.
Me gani?
Wai sai ka ce kai kana tare da mutum kamar baka san sa ba? Baka san Sale ba kenan. To Sale ai kullum shi haka yake na abinsa kamar wani bigi bagiro.
Kamar ya bigi bagiro he kashe wata tattabara kashe mini bigi bagiro.
Kaji
Kai.
Da ba buge bagiro ba ne kai.
Kai.
idan ka je ka gaya masa, ka ce masa ya zo mu zauna mu tattauna saboda kai ƙarshen magana kawai.
Na.
Duk wani sharuɗa da ya kamata ya cika to ya riga ya cika su. Eh, ka faɗi saƙon nan daga gare ni.
Da kyau sarkin noma, don haka yasa nake so a yi al'amarin nan.
Ƙwarai kuwa.
Ba don komai ba, don ka wannan filaye.
Gashi sarkin noma. Ni duban fahimci zancen ku ba amma dai mu je.
Ka gane karatun kenan.
Kai Sale.
Sarkin noma. Da Allah sarkin noma ka taimake ka dinko guda ɗaya kar in je a zage.
Sale, me ka tsaya nan kake yi?
Eh, in muna za ai bari ka ji wani ni ɗin ma dubin adashe ni zan yi.
Rabu da shashasha ne wallahi.
Akwai wata kura da nake so in warware ta.
Kai. Sai dai Alƙur'anin Allah dai iya kan ta ƙare a nan gurin.
Namiji sai tura kai da kawo ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba.
Allah mai iko. Ni ba ma dole in ba mai jiran gado auren ƴata ba. Wallahi dole in bashi auren ƴan nan. Wannan irin goma ta arziki da muke samu. Ai mun gode wa Allah wallahi. Ka duba la illa. Ka duba fa duk lahirin nan. Ka gonan nan ta wuce ni kaɗai na mallake ta a garin nan. Ai mu ya riga ya mana komai wallahi. Wallahi dole na bashi auren ƴata. Kuma insha Allah sai an yi wannan abu wallahi. Wallahi. Wallahi dole in bashi auren ƴata. Kuma aikin nan ma da nake gani yau ina aiki ya fi ƙare. Inda na samu aka jiƙa ni na jiƙo, to aikin nan fa na yau. Ka san kuɗi. Na tashi wallahi sai kuma gobe. Wallahi sai gobe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya za a fita kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dama wajen ka na zo a taƙaice Malam Hamza.
To, ina jin ka.
Eh. Yawwa, da Allah na zo da wata 'yan nasiha ce a taƙaice game da 'yar wajena Kande. Mallakin zuciyata ba. Ina so da Allah idan da hali me zai hana ka rabu da Kande? Kaga Kande yarinya ce karama. Idan ka fahimci cewa Kande babu wanda take so a garin nan in ba ni ba. Amma idan ya zama na cewa kana da sa hannun da zai sa aiwa Kande auren dole, hakan zai zama kamar da takura. Shi yasa na zo in same ka a san abin da ya kamata. Da Allah ina so ka janye hannunka daga Kande da Allah. Kande tawa ce.
Malam Garzali.
Na'am.
Kande fa da kake gani, mahaifinta ne ya bani ita. Mahaifinta ne ya mallaka min ita. A halin yanzu magana da nake gaya ma, Kande ta kusa zama matata. Ka zo kana min wata magana kuma da ba zan fahimta ba.
Malam Hamza, Malam Hamza, iko Allah. Malam Hamza, ka dai san cewa Kande mallaki na ce. Abin da nake so ka gane shine idan da baka je ka samu mahaifinta kun zauna ba, da ba za ka zama Ummul aba'isin sai an yi wa Kande auren dole ba. Kai ne Ummul aba'isin. Shi yasa nake bin ka tararrami akan ka samu ka janye. Saboda ba na son wani abu da zai zo ya faru da kai. Kaga dan saurayi ne kai yanzu kana da ɗan rayuwarka kuma wata masifa ta zo ta faru da kai Malam Hamza.
Malam Garzali, dan Allah, ni ka faɗi abin da ya kawo ka kai tsaye.
Na'am.
Don wallahi ni ba da lokacin da na tsaya mana wannan maganganun da kai. Ka ga shalela can yana jira na a bayan gari. Zan je in same shi mu ce kasuwa. Shine kawai.
Tunda duk zantukan da zan yi na ga kamar abin zai zo da saɓani. Na biyo ka ta lallami, na biyo ka ta masalaha, domin ni masalaha ce ta kawo ni. A yanayi na da ka ga na zo ba irin yanayin da na saba zuwan maka ba ne. To amma na ga kamar abin zai zama da kamar matsala tunda kai mahaifinta ne ya baka.
A yadda ka faɗa kenan.
Ƙwarai kuwa.
To in dai kana so dai ka ci gaba da rayuwarka, yanzu ba kasuwa za ka ba? Har shalele yana jiran ka?
Ƙwarai sosai kuwa.
Ana so kuma a ci gaba da takawa.
Shalele nawa.
Ana kuma so a ci gaba da takawa.
Takawa gashi nan ma daram daram kana ganin ƙabata Malam Garzali.
To matuƙar ana so a ci gaba da takawa sai an haƙura da Kande.
Gane me ke nufi ba?
Eh, in dai kana so ka ci gaba da takawa ba, ka haƙura da Kande.
Da ƙafarta?
Ƙwarai ma kuwa. Yawwa, shine a kiyaye da Allah saboda wannan maganar ni masalaha na zo. Amma wallahi Malam Hamza, in dai baka haƙura da Kanda ba, zaka zo kana da na sani a rayuwa. A kiyaye.
Babu abin da zai faru da ni sai alkhairi. Muna nan muna addu'a.
Alkhairi ne zai faru da kai?
Insha Allah.
Ba matsala, ai wancan din ma alkhairi ne mu a gurin mu. Ni a gurina ai alkhairi ne in hana ka takawa.
Da kafa ni da kafar ta hana na taka.
Sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu alaihi wa sallimu taslima. To bangaje ni zaka yi ne kuma ina kan hanya zaka me haka?
Ai na san baka gane baba, ina wuni?
Ina wuni baba? To ni ba babanka ba. Ka je ka nemi babanka, amma ni ba babanka ba ne. Kar kuma ka sake ce min baba.
Ranka daɗe, ni fa dai ina sirkin ka ne fa, shi yasa ma fa duk na juri wannan abin da kake faɗa min.
A'a. To shikenan, idan baka kaunan ƴata wato duka na zaka yi kenan.
A'a, wannan duk wani abu ne daga baya kenan, hakan ma zai iya kasancewa.
To take taken ka kenan. To Allah ya kiyashe ni in haɗa zuri'a da kai. Allah ya kiyashe ni.
To ranka daɗe, ni me yasa ba za ka ba ni auren ta ba?
A'a. Lalataccen gida irin gidanku in haɗa zuri'a da kai?
Lalataccen gida.
Allah ya kiyashe ni.
Lalataccen gida. Baba kana ji? Ni fa gaskiya duk abin da za mu yi wannan tsakaninmu ne ni da kai, kar ka sa mahaifina, domin ni Allah ya jarabce ni da san mahaifina.
Kai kai idan wani tantama kake yi ko baka gane ba ko rufa rufa ake maka, ka je ka tambayi lalataccen ubanka ka san labarinka.
yawwa shine
A rashin kunya za ka yi mun? Rashin kunya za ka yi mun?
To ai ba magana rashin.
To kaga irin tsiyan ba?
Malam ni fa gaskiya ba zai yi ba fa kawai saboda ina son kan da ka riƙa cewa wai zaka zage ni.
Me kake nufi? Wato kana nufin wato duka na zaka yi kenan. To shikenan na mare ka sai karama. Eh karama. Za ka rama ne? Karama din, karama. In za ka rama ne rama? Karama. Zancen banza zancen wofi. Rika abu kaman an je an siyo ka daga wani wuri.
Gaskiya dai wannan ya ci zarafi na wallahi. Da na sani ma da na kwaɗa masa mari wallahi.
Namiji zai jura kai da kawo ci gaban mu za ya jawo, mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa alabaka mai unguwa.
Baba, wajen ka na zo.
To na ji guri na ka zo. Shine ka zo ka tsaya min a kaƙe mai kamar taɓarya ko?
Baba, ni kawai na zo wurinka ne in san abin da yake tsakaninku da mahaifinka da uwansu.
To, wani abu yi maka?
Eh, ka san ina son yarsa kuma ita nake so na aura. Shine ya ce wai ba zai ba wa zuri'a irin mu ba. Shine nake so ni in sani wannan gabar taku ni kawai ka sanar da ni. Wace irin gaba ce wannan? Haba.
Aikin banza yi wa ɗan jaka kwalliya. Kamar yadda shi ba zai ɗauka ya bai wa ɗana ba, haka zalika ni ma ba zan ɗauki ɗan waje na aura wa 'yar gidansa ba.
Baba to me ni wai me yake faruwa ne?
Domin shi 'yarsa mace ce, ni kuma nake da ɗa namiji madakin ƙato, gurjegen ɗa namiji.
Baba ina son ta ba.
Wallahi ba zan baka ba. Aikin banza ɗan jaka da kwalliya. Ka same ni a cikin wani yanayi wanda shauƙi ne babu iski. Ka jira akwai lokaci, idan Allah ya kawo lokacin da zan baka labari, zan tsarge maka biri tun daga zan feɗe ma biri har wutsiya. Yaro ne kai, ina gaya ma, rabu da ni, Rabu da ni na ce ma. Wallahi da ka riƙe ni kwaran haɗa garwar kokon nan. In dai ba za ka, na ce ka rabu da ni, ka rabu da ni wallahi. Ka rabu da ni. Ni na ce ga layin da za ka bi, kai ka ce ba za ka bi ba. To ka rabu da ni.
To baba, amma ni baba ni me alaƙa ta da gabar ku ni?
Ye?
Na?
Kace?
To.
Ba ka da hankali, ba ka da hankali. Wani lokacin da ka san kurman jaki haka kake, ba ka gane komai. Wannan tsimammiyar gaba ce, tsimammiya ce ta gaske. Saboda haka.
Aje ana kira ko.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu.
Tanimu ne.
To, ne. Eh to shikenan. Ana sallama.
To a fito lafiya. Ni baba ni gabar ku.
Mu aji daɗi da yayi mai unguwa ta ku mu daɗi da yayi mai unguwa.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake, insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon koda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Waye Habibu? Ina Habibu?
Wace ce ke?
Habib nake nema.
Abida, wai yaushe zaki fara suna?
Sai ranar da ka fita daga cikin rayuwata.
Ashe ko ba zan taɓa daina son ki.
Kaga, mu tsaya a matsayin mutuncinmu na cosmet ya isa haka.
Ina so mitin da zaka je yanzu, ka fasa zuwa. Idan kuma ya zama dole sai ka je, to ka canza waje. Amma ka yi takasansa.
Kai me yake ana Get out!
Ni da nake so ki auri attajiri wanda ya fi ni, amma ya sa ki je ki auri wani wanda ba attajiri ba, wanda gidansa yake aka tsance.
Dadi, idan kuma ni bana son shi ba?
Ai za ki so shi ma.
Dadi, yanzu auren dole zaka min kenan?
Menene ka nema ka rasa wanda har yanzu ya hana ka kai aure? Me kake ɓoye min? Ko dai ba lafiya ƙalau kake ba?
Ba zai yiwu ƙaramin yaro ya zama gagara a cikin mu.
To mu zai gwada daidai? Mun gwada da ubansa ma mun kai shi ƙasa. Balantana shi wani ɗan zamani.
Yana da rabon wahala ne.
Tun da jimawa na ce ku banni in sa a lalata yaron nan. Kuka ce wani zargi.
A ranka ya daɗe, mutane fa sun riga sun gama gane cewa tsakanin mu da shi ba ƙaunarsa muke ba. Yanzu duk abin da ya faru da shi mu za a zarga.
Yanzu wani mataki kuka gani za mu ɗauka?
Ai kawai mu ɓad da shi.
Da ka san girman Allah, da ba za ka zalunci mutane ba.
Iyaka shiri ne mai dogon zango, turka-turka tsakanin azzalumai 'yan kasuwa da guda ɗaya tak mai adalci.
Kawai dukiya ce take ziga shi.
Duk yadda dukiyarsa ta kai da tashi, sai ta yi ƙasa kamar gishirin andir. Mu zai nuna kuɗi.
Hajiya, ina ɗanki? Ina ɗanki?
Yana ɗaki. Yana ɗaki.
Idan baki gaya min gaskiya ba sai na tarwatsa miki kai.
Ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma.
Ko kin ɗauka ba zan iya ba ne?
Toyota ce ko? Ta yi min kyau sosai mota. Officers, wannan motar zai ban mana ita naira miliyan 5, so amma ina so in je in ji lafiyanta. Idan haka kai holding min kuɗin nan, zan je in ɗana ta in ji a esin ta da kafafuwanta yake.
Buɗe jakan nan mu ga me a ciki da.
Kamar ya a buɗe ma jaka, sirrin wani za a buɗe ma? Kuɗin mutane ne fati.
Daga buɗe mai jakan nan dan ya samu nutsuwa. What? Kun gani ko?
To wallahi kowaye shi, wallahi in dai yana Najeriya, duk inda yake sai na kamo shi.
Bahaguwar soyayya, haɗin kwai da dutse, soyayya iyaka, siye da siyarwa iyaka, matsalar besti iyaka.
Gaskiya gaskiya na gode. In ga har na dawo cikin hayyaci na.
To na gode.
A'a, ba ma haka. Mu ke da godiya.
Shikenan, duk sadda yunwarsa da fatararsa ta ɗauko shi sai ya zo gida yana cinye mana abinci.
Haba anti, bestina ne fa.
Dalla can, ba besti ba besto. Me yasa zaka raunana min zuciya? Me yasa ba za ka iya sawa a ranka zaka iya aure na ba?
Abida, ba zan iya auren ki ba. Ba kuma dan bana son ki, kawai dai ba komai mutum yake nema a rayuwa kuma ya samu ba.
Dama na faɗa muku ɗan 49 ne.
Wato ni ne ma ɓarawon ke, saboda an kira ni a waya kin ɗauka kin ji wata, baki san wace ce.
Aure kun san ɗan haƙuri ne. Yanzu babu abin da za mu ce a cikin wannan auren naku. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar.
Kaga ya kamata ka tashi ka tafi. Kaga mutane suna jiran ka.
Haba Ibrahim, yanzu kora ta maka kana cewa in tafi?
Ba korarka nake ba. A gaida gida. Amarya, ya kamata ki dan buɗe fuskar nan sarkin gani ko?
Malam Ibrahim, mu tashi lafiya.
To nake dama kana nan ma baka tafi ba? Ina sake ki saki uku.
Ka sake ni kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Ana baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan